Wata sabuwa yanzu-yanzun shugaban 'yan bindiga Bello Turji ya kai wani mummunan hari a jihar Zamfara. Idan ba ku manta ba, jiya dai aka ga wani faifan bidiyo yana yawo a kafafen sada zumunta, wanda aka ga 'yan ta'adda suna ta wucewa a kan mashina. Sai dai babban abin da ya ba mutane mamaki shine an ga jami'an tsaro a tsaye a wannan guri, wanda kuma maimakon ana sa ran za su iya kama waɗannan 'yan ta'adda ne, amma kuma sai aka ga ba su kama su ba, wanda kuma a ƙarshe aka ci gaba da ganin cewar suna ɗaga musu hannu. Wannan shine babban dalilin abin da ya ba mutane mamaki. Duk da dai daga baya an ga Aminu J Town ya fito ya soki wannan al'amura da suke faruwa, wanda kuma sai gashi shi ma again kuma ya ƙara sakin wani sabon bidiyo inda ya ce lallai waɗannan 'yan ta'adda da ake ganin suna ta wucewa, lalle wai ba hari ne za su kai ba, inda kuma wasu da dama suka fito suka karyata Aminu J Town cewa wannan maganganun da Aminu J Town ya fito ya faɗa ƙarya ne. Wayannan 'yan ta'addan lalle sun kai wani mummunan hari ne, wanda kuma sun kashe jama'a da dama, wanda kuma su wayannan 'yan sanda da ake gani sun ga cewa lalle wayannan 'yan ta'adda sun riga sun fi ƙarfin su ne, babu yadda za a yi su tankare su gaba da gaba. To dalilin da yasa kenan da suka ga 'yan ta'addan nan lalle suke ɗaga musu hannu, kamar yadda Hausa suke cewa lalle faɗan da ya fi ƙarfin ka kamar da shi wasa. To wannan magana gaskiya ne, domin dai kwasan cewar wayannan 'yan ta'adda da suke wucewa da wayannan manya-manyan makamai, lalle 'yan ta'adda 'yan sandan nan ba za su iya tunkara 'yan ta'addan nan kai tsaye ba. Kaga dole kuwa idan suka gansu su dinga ɗaga musu hannu a matsayin oganninsu. Abin da zai baka haushi shi dai wannan magana na sulhu da ake cewa ana yi da barayi tsakanin Zamfara da kuma jihar Katsina, an sha yin sa sama da shekaru 10, amma wannan sulhu da ake kwasan cewar sulhun nan kwata-kwata bai taɓa amfanar talakawa ba, tunda dama su ne talakawan suke yin sulhu da wayannan 'yan ta'adda, tunda za ka ga da zarar an yi wannan sulhu wata ɗaya, wata biyu, za ka ga wannan hare-hare na ta'addanci da 'yan ta'adda suka saba kawowa, a ƙarshe za ka ga sun dawo sun ci gaba da kawo shi. To shi yasa wannan sulhun da dama mutane suke cewa bai da wani matuƙar amfani. Ya kamata kawai wayannan 'yan ta'adda a fito a yaƙe su ne kai tsaye, ba wai a tsaya ana lallaɓa su ba, domin wannan sulhu da za a yi da su lalle sulhun banza ne, kuma sulhu ne wanda ba zai taɓa amfani ba. Idan ba ku manta ba, akwai shugaban 'yan bindiga Adamu Aliero, wanda tun shekaru 10 da suka wuce baya a jihar Katsina lalle an taɓa yin sulhu da su da shi da yaransa, amma kuma a wannan lokaci Adamu Aliero ya fito ya karya wannan sulhu, inda ya fito ci gaba da cin amana ɗan jihar Katsina. Sai dai daga baya kuma lalle gwamnatin jihar Katsina ta ce za ta ba da kimanin kuɗi da suka kai miliyan 5 duk wanda ya kamo wannan shugaban 'yan bindiga, ko kuma ya ba da cikakken bayani yadda za a yi a kama shi, ko kuma in ya kashe shi ya kawo gawa. Abinda lokacin kenan 'yan sandan jihar Katsina suka fito suka sanar. To amma sai kuma daga baya bayan nan sai ga wannan shugaban 'yan bindiga an ga ya fito cikin daji tare da shi da yaransa da kuma shugabannin 'yan bindiga, inda kuma a ƙarshe aka zauna aka sulhu da su, wanda kuma ana ganin cewar lallai idan an wannan sulhu to lallai shikenan wannan magana na ta'addanci zai kare a arewacin Najeriya. To amma duk da wannan sulhu da aka yi, sunan shi aikin banza. Wannan hare-hare da 'yan ta'adda suke kaiwa lallai ba su daina kai shi ba, wanda kuma kowa yanzu ya ga lallai ga zahiri nan 'yan ta'addan nan sa ta wucewa akan mashina, wanda kuma yanzu mutanen mu da dama sun fito a kafafen sada zumunta lallai sun faɗi albarkacin bakin su akan wannan faifan bidiyo da aka gani. Wanda yau ka kaddara za ga masu ƙananan laifi ko da lokaci za ga su 'yan sanda suke ƙoƙarin su kama, amma irin waɗannan masu manyan laifin za ga ana kallon su, su ba za a iya ce musu komai ba. Amma yanzu za ga idan mutum yanzu yana shan wiwi ne ko kuma yana shan giya, za ga lalle musamman hukumar Hizba tana nan tana bi tana kamawa, saboda waɗannan an san talakawa ne wanda ba su da makami a hannunsu. Amma su waɗannan ga su nan kullum an san laifin su shine su kama jama'a su kashe, wanda kuma lalle inda a ce lalle dokar za a yi sosai, irin waɗannan mutanen su ne kamata a je ana bi ɗaya bayan ɗaya ana kamo su ana hukunta su. To amma da ke su shafafu da mai ne, lalle suna da bindiga hannunsu, duk wani lokacin da wani jami'in tsaro ya ce zai tunkare su ya harbe su, to lalle za su rama kuma za su iya kama shi su kashe shi. To dalilin da yasa kenan su wa'innan su kwata-kwata kata lalle ba a iya kula su, wanda kuma za a kai musu hari za ga ba ko da lokaci ne ba, a'a sai dai in sun kama wani babba wanda a cikin ƙasar nan lalle sun yi garkuwa da shi, to wani lokaci za ka an iya kai musu hari. Amma ko a kwanakin baya kowa san cewa wannan 'yan ta'adda sun sace janar ɗin soja, inda suka kai shi jihar Katsina cikin wani daji suka ɓoye shi, wanda kuma a wannan lokaci 'yan ta'addan da suka ce lalle ba za su saki wannan janar ɗin soja ba, lalle sai an saki 'yan uwansu wanda gwamnatin Najeriya ta kama. A ƙarshe kuma ba a saki 'yan uwansu ba, wanda kuma wannan janar ɗin soja lalle suka kashe shi. Sai dai kuma bayan sun kashe shi ne lalle rundunar 'yan sandan jihar Katsina da kuma haɗin kan sojoji inda suka shiga daji, wayannan 'yan ta'adda da ake zargin sun yi garkuwa da wannan janar ɗin soja da matarsa, a ƙarshe lalle aka je aka kashe wasu da dama, sannan kuma aka kamo su, sannan ita wannan matar janar ɗin soja aka kuɓutar da ita da ita da kuma sauran mutane wanda 'yan bindiga ne suka sace a wannan lokaci. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zan kwanta tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking.
Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Najeriya ƙasata, dan Allah ka tsaya kalli wannan bidiyon. A ƙarshe saboda mutumin ya ce musu, ɗaya sajan ɗin ya ce musu 'yan bandit ne, barayi ne. Ɗaya sojan da ƙarfi yana cewa, "Me hakan ne? Me hakan ne? Ka daina irin wannan." Sai ya kwantar da hankalinsa, sai ya ce, "Ya haƙuri oga, tubabbu ne." Dan Allah yanzu wannan ba abun kunya bane? Tsaya ka ji tun daga farko har ƙarshe.
Wannan na Kano ne.
Wannan kuma.
Okay, na Kano.
Kai, me yasa kake haka ne, Aminu?
Kai, kai wani.
Me yasa kake haka ne, Aminu? Me yasa kake haka ne?
A sun tuba ake ne.
Duk duniya idan kana neman munafikin gwamna azzalimi kuma, idan ka samu duk da ka gama gwamnan Katsina. A yanzu haka a cikin kashe-kashen da ake yi duk arewacin Najeriya, ko Zamfara bata kai Katsina ba, ko Zamfara. Amma cikin ikon Allah fa kullun ce mana yake an yi sulhu, amma 'yan bindigan nan kullun ci gaba suke da satan mutane da kashe mutane a yankin Katsina, amma shiru kake ji. Yanzu dai gashi nan 'yan bindiga ne sama da 200 sun zo sun wuce ta kan titi, polisawa ne suke daga musu hannu suna cewa a dawo lafiya, kuma wallahi gaban da za su je sata za su je su sata su kashe, amma cewa suke yi a dawo lafiya. Daga ciki har wani ma gaida su yake yi fa, ogan yana mai tsawa, ai tubabbun 'yan ta'adda ne, tubabbun 'yan ta'adda ne. Wai haka muka koma arewacin Najeriya? Haka muka koma? Mu abin da muke muku takaici, abin da muke kai muku cewa, abin da muke muku takaici shine fa kar wannan abubuwan da kuke fara dawowa birane fa. Idan fa aka gama da ƙauyukan nan fa, birane za a dawo fa. Ku daina ganin cewa abin nan bai shafe ku ba, saboda mu yanzu duk wani dan arewacin Najeriya matsalarsa matsalarsa ce yanda kuka ɗauka. Matsalar danginsa da garinsu ba nasa bane, ko da ku yana mulki. To mu babban takaicin da muke muku, idan suka gama da ƙauyuka fa, birane za su dawo. A lokacin da suka dawo birane fa, ba ku isa ku zo ku ce za ku yi mana ihu babu tsaro babu zaman lafiya ba, ba ku isa ba, saboda mu 'yan ƙauye ne, a ƙauye aka haife mu. Muna fatin akan abin da yake faruwa da waɗanda ba su damu da wuta ba, ba su damu da ruwa ba, ba su damu da titi ba, ba su damu da duk wani taimako da gwamnati za ta yi musu ba. A'a, su burinsu a basu su yi noma su yi kiwo. Abin ya gagara gabaki ɗaya, an cinye ƙauyukan. Duk lokacin da aka dawo birane, wani ɗan shegi ya zo yana cewa gashi nan sun shigo anguwa kaza sun saci mutane kaza. Na rantse da girman Allah, daga wannan lokacin mun daina gwagwarmaya. Daga wannan lokacin murna da dariya da ihu za mu fara yi, kuma da Allah ya ƙara. Murna da dariya da ihu da Allah ya ƙara za mu ringa yi, tunda mun fahimci cewa ku ba dan Allah kuke yi ba, ku ba dan Allah kuke yi ba, kuma sannan ba mulkin ne a ba jama'a ne a gaban ku ba, ba arewacin Najeriya ne a gaban ku ba, kuma ba ƙasar ku ne a gaban ku ba. Yanzu abin takaici ya ƙare. Yanzu irin wannan ne idan aka yi sojoji ko kuma an yi wani ta'addanci ko kuma ya ƙare akan ma'aikata, kuna tunanin mu fito mu jajanta muku? Wannan abubuwan yana ɗaya daga cikin duk ƙoƙarin da wani hukuma za ta yi, ko police ko soja, ba zan taɓa fitowa da mai ba, saboda ba san aikin su ba. Daidai lokacin da ya kamata su yi aiki, a daidai wannan lokacin ba sa aiki, sai lokacin da aikin ya kama su dole ba haza ko su mutu ko su yi ne sannan za su yi aiki. Amma idan zai kare akan wani nasu wanda bai je bai gani ba, wani alhamdu babu ruwansu. Shi yasa ba zan taba, ban ga ranar da zan kafa wani sojan Najeriya ko police Najeriya ce yayi ƙoƙari ba, saboda na riga na san ba dan Allah yake abin sa ba, ba dan Allah yake abin sa ba, sai idan abin ya zo kansa da kansa, kansa yake karewa, ba wai al'ummarsa ba, wai kasarsa ba. Allah ya
A wani labarin kuma za ku ji Faruk Abuja ya fito ya yi kaca-kaca da Janar Ibro, wanda yake a matsayin shugaban sojoji na ƙasar Nijar, akan wata sanarwa da ya fitar a kwanakin baya, wanda yake tunanin wannan sanarwa ita ce ta jawo mutuwar wata baiwar Allah a nan ƙasar tamu Najeriya. Duk mai bibiyan abubuwan da suke faruwa a kafafen sada zumunta lallai ya san kwanan nan cewa an kashe wata matar aure a jihar Kaduna, wanda mutane suke zargin cewar wannan matar aure lallai tana satan yara, wanda kuma daga baya bayan an kashe wannan matar aure sai aka gano gaskiyar cewar lalle ba ta satan ƙananan yara, sharri kawai aka yi mata, a ƙarshe kuma aka ɓata mata suna, matasa suka kama ta suka kashe ta. Sai dai bayan kashe wannan matar aure lallai ya tada hazo a kafafen sada zumunta, inda jama'a da dama suka fito suka ce lalle duk wanda aka kama da wanda ake zargi da kashe wannan matar aure ba za su taɓa ɗaga mai kafa ba, lalle sai sun tabbatar an hukunta shi. Wanda haka yanzu haka rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta kama sama da mutum 100 wanda ake zargi, wanda kuma tuni wasu an aika su gidan yari, wasu kuma suna hannun 'yan sanda, ana nan ana ci gaba da gudanar da bincike. Wanda kuma lallai shi Faruk Abuja ya ce irin wannan doka ce wadda Janar Ibro ya fitar cewar in an kama ɗan ta'adda a ɗauki doka da hannu a kansa, inda ya ce ai da Najeriya da Nijar ɗaya ne, don haka duk irin dokar da aka kafa a ƙasar Nijar to 'yan Najeriya za su iya ɗaukar wannan dokar su amfani da ita. Inda kuma Faruk Abuja ya fito ya kira ga Janar Ibro lallai ya fito ya janye kalamansa, inda kuma Ali Suwaga ya fito ya kaca-kaca Da Faruk Abuja, inda ya ce lalle Faruk Abuja bai kamata lalle ya dinga shiga abubuwan da suka shafi ƙasar Nijar ba, tunda shi ba ɗan ƙasar Nijar ne ba. Inda Ali Suwaga ya ce duk wani abu da zai yi, to lalle ya kamata ya tsaya iya ƙasar Najeriya, domin su ƙasar Nijar suna da doka kuma suna da tsari, sun san abin da ya kamata, ba irin ƙasar nan tamu Najeriya ce ba. Kowa dai ya san Ali Suwaga fitaccen ɗan gwagwarmaya ne a kafafen sada zumunta, wanda kuma ko da wani lokaci za ga yana yawan fitowa ya soki ƙasar nan tamu Najeriya, duk da dai shi ma cewar ɗan asalin ƙasar Najeriya ne, to amma kuma mazaunin ƙasar waje ne, amma bai taɓa fitowa ya faɗi alkhairin Najeriya ba, wanda kuma ko da wani lokaci Ali Suwaga ba su ɗaya ba, ba su bi ba, ya sha kira ga lalle shugaban sojojin Najeriya shi ma ya ƙwace mulki, ya zamanto ana mulkin soja a ƙasar nan tamu Najeriya. Sai dai wannan kiraye-kiraye da su Ali Suwaga suke yi lalle bai samu amsuwa wajen sojoji ba. To shi yasa kake gani kullum Ali Suwaga lalle yake jin haushin gwamnatin ƙasar nan tamu Najeriya, wanda shi kanshi Ali Suwaga ko san cewa dan gudun hijira ne, wanda kuma dalilin wannan rikici da ake na 'yan Boko Haram, dalilin da yasa kenan Ali Suwaga ya kwashe ina shi ina shi, lalle ya gudu ya koma ƙasashen waje, wanda kuma yanzu shekaru sama da 10 kenan har yanzu lalle bai dawo ƙasar nan tamu Najeriya ba. Inda kuma ni na tabbatar Ali Suwaga da matuƙar wahala ya ƙara dawowa ƙasar nan tamu Najeriya, saboda lalle yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya yana da baƙin jini, musamman wajen 'yan siyasan nan, tunda ko da wani lokaci yana fitowa yana aibanta su kuma yana zagin su, wanda kuma kowa san cewa wannan abubuwan da Ali Suwaga yake lalle ba ƙaramin kuskure ne ba, wanda kuma wannan babban laifi ne a dokar ƙasa, domin lalle an baka dama a matsayinka na ɗan ƙasa ka fito ka faɗa albarkacin bakinka, amma babu inda aka baka dama lalle ka fito ka zagi wani ko ka ci mutuncin wani. Shi kuma Ali Suwaga kowa san cewa cin mutuncin mutane aikinsa ne. Sannan kana ganin 'yan kafafen sada zumunta Ali Suwaga bai basu ba, sannan kuma shugabanni Ali Suwaga bai basu ba, ba wani mutum da Ali Suwaga ya bari. Duk da shi haka ya ce lalle dan gwagwarmaya ne, kuma yana fitowa ne wai yana gaya mutane gaskiya, amma ko da lokaci duk gaskiyar da aka ce zaka fito ka gaya mutum, amma kuma da sunan ka ci mutuncinsa, kowa san cewa wannan ba gaskiya ne ba. Kuna ganin ko dan Bello, wanda shi ba fitowa yake zagi ba, a'a, yakan binciko wata badakala ne da shugabannin ƙasar nan tamu suka yi. Lalle kuma kuna gani shi ma mazaunin ƙasar waje ne, amma kuma asalin ɗan Najeriya ne. Lokacin da ya dawo ƙasar nan tamu Najeriya, kuna gani haka jami'an DSS suka zo su kama shi a filin jirgi a wannan lokaci, amma abokansa su Abba Hikima Fagge suka shiga suka fita suka hana lalle a tafi da ɗan Bello, wanda kuma shi ma kawai yana fitowa ne ya faɗi gaskiya akan shugabannin ƙasar nan tamu Najeriya a wannan lokaci, kuma aka so a kama shi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ka cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Na ce ina General Ibro na Jamhuriyar Nijar da ya ce idan an kama ɓarawo a kashe shi. So ga wasu matasa daga nan tarayyar Najeriya sun kama wata baiwar Allah inda aka yi mata sharrin sata wato yara, tana hannun hukuma ma aka miƙa ta, aka kashe ta, aka yi mata wato kisan gilla a amana su ba. Don haka ina kira a ja hankalin shi Janar Ibro ya gaggabta fitowa ya janye kalamansa da yake wanda za su iya cutar da Jamhuriyar Nijar wannan kalaman.
Kai ji mana, in za ka yi tsalle-tsallen ka iya arewacin Najeriya, ka tsaya ka yi tsalle-tsallen ka nan. Ka daina haɗa Nijar da Najeriya, mu gaya maka gaskiya. Ka fito kana cewa wai kana gargaɗar Manjo Ibro ya fito ya janye kalamansa akan maganar da ya akan kisan barayi idan aka sama. To me amfanin su? Me amfanin su? An gaya maka Nijar irin Najeriya ne? Idan zaka tsaya ka yi surutun ka da kai mutane ƙara da wasu abubuwan ka da kake dagewa akan arewacin Najeriya, muna kallon ka kana burge mu, kana yin daidai. Amma abin da ya tsallaka Nijar, ka san me kake faɗa. Ka san me kake faɗa. Mutanen nan sun fika hankali, kuma sun fika sanin ƙasarsu, kuma sun fika sanin hankalin 'yan ƙasarsu. Duk da kuna raina 'yan Nijar, kuna ganin cewa kamar ba su da hankali ba, a wannan kadiyar kadai wannan ya nuna cewa sun linka 'yan Najeriya hankali. Har kai ne zaka fito ka dinga cewa kana ba manjo shugaban sojoji gabaki ɗaya, har ka fito ka ce wai kana gargaɗin shi a daina. An gaya maka shi ne irin su ne. Nan shekaran jiya da 'yan ta'adda suka kai hari iya hudun jirgi na Yamai. Kana tunanin cewa inda a Najeriya ne, na rantsa da girman Allah duk mutanen garin nan guduwa za su yi. Amma saboda tattalakawan suna da dakewa da zuciya ta kare ƙasa da kuma sadautaka akan ƙasa, haka suka yi fito na fito da 'yan ta'addan da suka kai hari iya kuɗin Nijar, iya kuɗin Yamai, wanda kafin sojojin su zo ma already sun kashe wasu, sun kama wasu. Marasa bindiga ne suka kama masu bindiga a hannu. Ka zo kana ta haɗa mutane irin wannan mutanen da kuma irin mutanen mu na Najeriya wanda suna jin harbi guda ɗaya gari ga baki ɗaya za a shigo a gargaɗa mutane. Ka san magana da zaka yi. Idan zaka tsaya kai ta haukanka a Najeriya, tsakanin Najeriya da Najeriya da 'yan arewacin Najeriya, ka je kai tai, amma kar ka sake ka ce zaka shiga abin da ya shafi Nijar. Babu ruwanka, bai shafe ka ba, bai dangantake ka ba, ba za ka gaya musu abin da ya dace da abin da bai dace ba. Yanzu mu ma da a ce an ba mu damar cewa idan muka kama barawo ko dan bindiga mu kashe, kana tunanin arewa za ta kai war haka? Arewa za ta wargaje kamar da ta wargaje war haka? Za a ci gaba da kashe-kashe da kame-kame da kidnapping din yan uwanmu, muna ji muna gani. Duk ba shigowar gwamnatin ba ne da ƙaryar cewa wai akai an kama a ba hankali ka kama mai bindiga ka rabu da shi. Abinda Ibro yayi daidai ne. Duk inda kuka kama barawo, ko kama dan bindiga, ko kama barawon shanu, ku kashe shi. In ya samu dama shi ma kashe ku zai, kar ma ku zo ku kawo hukuma. A hakan za a ji tsoron shiga jika. Amma ka zo kana wani magana, ka zo kana magana cewa wai gashi nan yanzu ya faru a Najeriya an kashe. Ta yaya za ka haɗa dabbobi wanda ba sa bincike, wanda suna ji ba ma takaici ba ne ma ku kama mace ku kashe? Ai abin da kace ne ku kawo mace ma ku kashe. Ka zo kana haɗa su da wanda kishin ƴan ƙasar su ba. Yau ko ɗan Nijar ne ya kama ɓarawo, ga ma gaskiya, da har da Allah kafin su kashe shi sun tabbatar. In kuma suka kashe shi, to ka tabbatar da cewa ɓarawon ne. Ka Zo ka haɗa mutanen da suka yi fito na fito da 'yan ta'adda, har ka zo kana wani magana sun ce za su kai Faransa. Ka taɓa ganin makaho ya ce ai wasan jifa ba tare da ya riƙe dutse ba? Wai sun ce za su yaƙi Faransa, saboda haka su daina yaƙar Faransa. Kana wani magana na dabbanci na rashin hankali ma. Ka taɓa ganin makaho ya ce bi wasan jifa ba tare da ya riƙe dungur ba? To idan ka ji Nijar ta ce za ta yi abu, akwai abin da ta taka. Idan bata taka ba, ƙarya ne wani uwa ta fito ta yi bayani. Ita Faransa wani abu ne ko kuma me ta kore ta a cikin ƙasar ta ma? Ka zo kana cewa wai gashi tunda aka ce an kawo hari, an kawo hari ya mai da aka kawo hari ya mai sun ci nasara, ko kuma su aka samu nasara a kansu? Da Allah ka san abubuwan da kake faɗa, ka san ko me kake faɗa. Da Allah muna bin ka, muna sauraron ka, kana ta tsalle tsallen ka, kai wannan ƙara, ka dafa, ka kafa wannan, ka kafa wannan, ka tsaya iya arewacin Najeriya ko kudanci kar ka shiga, dan sun fi ƙarfin ka. Anan zaka arewacin Najeriya, anan zaka ta shirman ka, ta kwabarka mi ta binka. Amma abin da ya shafi Nijar ba hanyar ka ba ne, abin da ya shafi Nijar ba hanyar ka ba ne.
Jama'a, kun ji zazzafan martanin da Ali Suwaga ya maida a kan Faruk Abuja, inda ya ce duk wani tsalle-tsalle nashi da zai yi, to lallai ya kamata ya tsaya iya arewacin Najeriya ne, ko kudancin Najeriya bai kamata lallai ya shiga ba. Abin da zai baka mamaki shine mutanenmu, tunda yanzu aka ce wa'innan kafafen sada zumunta ya riga ya zo, to yanzu sun samu dama inda za su fito su dinga cin mutuncin mutane ko da wani lokaci. Sannan idan ka fito ka ci mutuncin wani, idan har ya kai ka ƙara kuma jami'an tsaro suka kama ka, daga baya sai a dinga fitowa ana cewa ya zalunce ka, wanda kuma lalle wanda ya sa a bi mai haƙƙinsa a kanka lalle bai zalunce ka ba, kai ne ka ja ma kanka. Ko da wani lokaci, kamar yadda Hausawa suke cewa, zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki, domin yanzu da baka fito ba ka ci mutuncin wani, babu yadda za a yi lalle a kama ka. Domin yau ƙasar nan tamu Najeriya, kowa ya san ana yawan kama mutanenmu 'yan kafafen sada zumunta, inda ko da wani lokaci sukan fito suka yi magana akan shugabanni, musamman irin wannan har-hare da ko da wani lokaci 'yan bindiga suke kawo a ƙasar nan tamu Najeriya. To za a ga mutanenmu 'yan kafafen sada zumunta da dama suna fitowa suna kira ga gwamnoni lallai ya kamata a ɗauki mataki wanda ya dace. To wanda wani lokaci wajen irin wannan kiraye-kiraye ne lallai sai ka ga shugaba ya fusata, wanda kuma a ƙarshe ya sa an kama ka an tsare ka, wanda za ka ga wani lokaci ma wani an kama shi wajen duka a hannun 'yan sanda ya rasa rayuwarsa, wani kuma za ka gama idan an kama shi kwata-kwata za a ɓatar da shi ne, a neme shi a rasa, a rasa inda aka kai shi. Yanzu kamar misalin Dadiyata, kowa san cewar dan gwagwarmaya ne a jihar Kaduna, sannan kuma malamin makaranta, inda ko da wani lokaci yakan fito a kafafen sada zumunta ya gaya ma shugabannin ƙasar nan gaskiya. Amma kuna gani sanadiyar wannan gaskiya da yake fitowa yana faɗa ko da wani lokaci, kuna ganin sanadiyar haka ne lallai jami'an tsaro suka kama shi tun cikin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Yanzu kusan shekaru 10 kenan, har yanzu Dadiyata ba su kai shi ba. Wanda kuma daga baya aka samu wani bawan Allah wanda ake kira da Musa Kamarawa ya fito kuru-kuru ya tona asiri, inda ya ce lallai jami'an 'yan sanda ne suka kama shi, wanda kuma tuni sun daɗe da kashe shi, wanda kuma ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, matarsa ta sha fitowa tana kira ga hukumomi cewa lalle a binciko mata inda mijinta yake, idan yana gidan yari ne ta sani, idan kuma yana hannun jami'an DSS ne ta sani, domin ta san matakin da za ta ɗauka. Amma wanda ko da lokaci za a nuna cewa za a yi bincike domin a kamo wanda suka kama wannan bawan Allah, to amma kuma sai ka ji wannan magana shiru. Kuma ko da wani lokaci shine lalle yanzu idan an zalunce ka, garanti inda ya kamata ka je a bi maka haƙƙinka shine lalle ka je wannan gidan rediyo na Brekete Family wanda yake garin Abuja da kuma garin Kaduna. To lalle kaɗai lalle ba su cuta, kuma duk wani azzalimi in dai ka kai shi wannan guri, in Allah ya so yarda, idan aka yi bincike aka tabbatar ka da cikakken shaida, to lalle za a kwato ma 'yancinka ba tare da wani ɓata lokaci ba. Idan ba ku manta ba, akwai wata Usaina wadda lalle matan wani soja ne, wanda kuma a ƙarshe shugabannin sojoji na sama shi suka zalunce shi, ne suka kama wannan bawan Allah suka tsare shi, inda ya kwashe shekaru 6 a tsare, wanda kuma dalilin wannan tsarewa da aka yi wannan bawan Allah a wannan lokaci, a ƙarshe kuma har ya haukace, wanda kuma duk ta bi wata hanya wanda ya kamata a ce an saki mijinta a wannan lokaci, amma kuma ikon Allah ba su ke shi ba. Wanda dalilin haka ta je Brekete Family, wanda shi ma kanshi Brekete Family kafin ya fito ya ɗau wannan abun duniya ta sani, lallai sai ya bi hanyoyi na sirri wanda zai sa lallai a saki mutum idan yana tsare ne, ko da ko gidan yari ne. To amma kuma wani lokaci za ga wanda suke tsare da shi za su sa taurin kai, a ƙarshe ba su sake shi ba. To amma duk da haka in ya fito ya gama taura wannan abin, duniya ta san cewa ga irin halin da ake ciki, to daga baya kuma sai ƙara bin wasu hanyoyi, a ƙarshe sai ga lalle ya samu mutum yanci, a ƙarshe an sake shi, ko da su wanda suka tsare shi suna so ko ba sa, ko da ba sa so, abin da ke faruwa kenan. Kuma a wannan lokaci da aka yi wannan kes din na sojoji, inda Brekete Family ce lalle ya bata da manyan manyan janar janar din soja akan wannan kes din, inda ya ce lalle shi kuma ba ruwan shi da wannan bata da suka yi, inda kan gaskiya ne yana nan. Kuma ya ce lalle ko shugaban kasa ne inda bai da gaskiya, to lalle ya nuna cewa lalle kwata kwata bai tare da shi. Wanda kuma ire-iren Brekete Family a ƙasar nan tamu Najeriya kowa san cewa lalle ba su da yawa, tunda yanzu mafi yawanci wani lokaci za ga an zalunce ka ne, ka je gurin 'yan sanda ko kotu a bi maka haƙƙinka, a ƙarshe a can ma ana iya samun kuskure, su ma su ƙara zaluntar ka. Domin ko da wani lokaci kowa ya san cewa a ɓangaren rayuwa kowane ɓangare akwai mutanen kirki a ciki, sannan kuma akwai 'yan iska. To kuma mafi yawanci dama babban abin da ya cuci ƙasar nan tamu Najeriya 'yan iska kenan, wanda za ga yau a ƙasar nan tamu.
Tamu Najeriya ne za ga mutum an mutu an bar masa marayu. Wani lokaci sai ga dan abin da marayun nan lalle ubansu ya mutu ya bar musu, a ƙarshe sai ga ya kwashe wannan abu ya cinye. Gashi dai ko da wani lokaci malaman addini suna fitowa suna cewa lalle duk wanda ya ci dukiyar maraya lalle ya cuta. To amma duk da irin wannan wazi da gargaɗi da malamai suke mutane, kwata-kwata ba ta shi suke ba, su ba ruwansu. In da duniya Allah ya rufa musu asiri, to lalle su fa mutane komai za su yi aikatawa. Sai dai babban abin da ake gudu shine ba wai zaman duniyar nan ake so a'a kadai ba, a'a, lalle ranar gobe alƙiyama ka tabbatar cewa kai abu mai kyau, domin lokacin da za ta tashe ka lalle za a maka hisabi akan duk wanda ka zalunce shi. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan kuma tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don kalla.